أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. باك يا أمس البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي حدوى a wannan masallaci na Rotacin 11 da ke nan 7 a Gwarinpa Abuja, a yau 3 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1447 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda haka yi daidai da 25 ga watan goma shekara ta 2025. Ba a manta ba, muna cikin fasali na tara cikin babi na uku da ke bayanin cikin fifiko da falala da Allah yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ashafa'a, ceto kenan ko, da kuma al-maqamil Mahmud. Mun yi karatu a cikin wannan babi kamar sau biyu, kuma yau ma dai karatun ci gaba ne a cikin wannan babi din, ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi ashafa'a ne. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa, muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji, ya mana muwafaka. Wannan darasi shine darasi na 66, darasi na 66, shafi na 207, 207, shafi na 207. Qala ce wa an Abi Bakrin wa Uqba bin Amir wa Abi Sa'id wa Hudhaifa mithlahu. Waɗannan sahabban guda uku su ma sun rawaito irin wancan hadisin dogo da muka karanto da ke maganan yanda za a zo wajen annabawa ana neman ceto babba a wajen su, kowa sai ya ce a je wajen wane, har a tike zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana hadisi dogo da muka karanta a wancan darasin kenan, da Abi Bakrin da Uqba bin Amir da Abi Sa'id da Huzaifa su ma sun rawaito irin su. Sai dai a ruwayarsa akwai ƙari, ƙala ya ce fa ya'tuna Muhammadan, sai su zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa yu'zanu lahu, sai a yi masa izini. Wa ta'ti al-amana, sai amana ta zo, warrahimu da zumunci, fa taqumani jambatay sirat, sai su zauna a gefen sirati guda biyu. Mana in sirati yana da gefe guda biyu, nan amana ta zauna, nan kuma sadar da zumunci ya zauna. Mun gane ko? Ma'ana ana magana a nan kuma lokacin da za a wuce sirati kenan ko? To a lokacin da za a wuce sirati, Allah zai sa amana ta zo ta zauna, zumunci ma ya zo ya zauna. Ma'ana mutum zai iya wucewa daga filin hisabi ya zo ƙetarewa kan siraɗi, amana ta tare shi, saboda a rayuwarsa bai kula da amana ba. Ko dai amana tsakanin shi da Allah subhanahu wataala, ko kuma amana tsakanin shi da bayan Allah, ko kuma duka guda biyu. Ko kuma in yana da amana a samu yana da yanke zumunci, bai damu da ƴan uwansa da abokanansa wajen sada zumunci ba, nan ma zumunci zai iya tare shi ya hana shi wucewa. Allah subhanahu wataala ya kare. Wa zakara fi riwayati Abi Malik an Hudhaifa fayatuna Muhammadan, sai su zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa yashfa'u, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi ceto, fa yudrabu sirat, sai a zo a kafa siradi, fa yamurruna, sai su zo su wuce ta kan siradin. Awwaluhum, na farko, jama'a farko da za su wuce akan siradi, kalbarq, kaman walqiya. An san walqiya ai ko? A wani hadisi har aka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da walqiya, ya ce ba ka ganin walqiya yanda take haskawa kuma ta tafi a cikin ƙasa da ƙiftawar ido? Ma'ana saurin su din da wucewan su yanda ka san walƙiya. Thumma karrihi, sannan sai wasu jama'a da za su zo daga bayan masu walƙiya za su wuce kaman wucewar iska, yanda iska take wucewa da sauri. Wattairi, sai kuma jama'a da za su wuce saurin su kaman sauri irin na tsuntsu. Wa shaddin rijali, sai kuma wanda za su wuce kaman wato ainihin irin tafiya ta mutane na sauri, na ɗan adam mai sauri, haka kowa zai wuce. Isa malamai suka ce kowa zai wuce kan siraɗi gwargwadon aikinsa.
Wa nabiyukum sallallahu alaihi wasallam ala sirat, a lokacin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kan sirati, yaqulu, yana cewa Allahumma sallim sallim, ya Allah ka amintar, ka kuɓutar, Allah ka sa bayinka su wuce, Allah ka kare su fadawa, domin ƙarƙashin siratin wutar jahannama. Ma'ana kenan daga cikin ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine har akan sirati ko wannan ma yake bance shi ne shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Shi lalle zai yi ceto. Manzon Allah yana nan yana addu'a yana ce Allahumma sallim, Allahumma sallim, ya Allah ka kuɓutar da bayinka, Allah ka sa su wuce. Wani ya wuce yana jan kafa, wani haka dai, gwargwadon matsayin mutum a wajen Allah, gwargwadon aikinsa. Hatta ya tazan nasu, har mutane su wuce, wasu kuma za su fada ciki. Allah ya kare mu. Wa zakara akiruhum jawazan, a cikin hadisin ya ambaci na ƙarshen da za su wuce. Al hadis ya ce ka karanta hadisi. Wa fi riwayati Abi Huraira, a ruwayar Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akunu awwala man yujiz, sai na zama ni ne farkon wanda zai ƙetare sirai, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallama ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yudau lil anbiya'i manabir, ranar tashin alkiyama za a sanya wa annabawa mimbarori. Manabir jam'i ne na mimbar ko mimbar da annabawa za su zauna a kai saboda matsayinsu da darajarsu. Yajlisuna alaiha, da za su zauna a kai. Wa yabqa minbari, sai minbari na yana nan ba kowa a kai. La ajlisu alaihi, ni ba zan zauna ba. Qa'iman, halin kasancewa ina tsaye, bayyana yadda rabbi, a gaban Ubangiji. Muntasiban, ina tsaye a kafe, ina jiran Allah ya taimake ni ya bani ceto akan al'umma. Domin in na zauna sai ya nuna kaman hankali na riga da ya kwanta kenan. Fa yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah mabuwayi madaukin sarki sai ya ce ma turidu an asna bi ummati, ya rasulullah, me kake so na yi wa al'ummarka ne? Fa qulu, sai in ce ya rabbi ajjil hisabahu, ya Ubangiji ka gaggauta hisabin su, ka gaggauta musu hisabi, ka musu hisaban yasira. Fa yud'a bihim, sai a kirawo su, fa yuhasabuna, sai a musu hisabi. Fa minhum man yadkhulul janna bi rahmati, daga cikin al'umma ta inji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wanda zai shiga aljanna da rahmar Allah. Wa minhum man yadkhulul janna bi shafa'ati, ko kuma wanda zai shiga da cetona. Wala azalu ashfa, bazan gushe ba ina ceto, ina ceto, hatta utsa sikakan, har sai an bani wani littafi da suna birijalin, sunan wasu mutane, qad umira bihim ila nar, alhali an ba da umarni a kai su wuta, amma manzon Allah sai ya cece su suma sai a kawo su aljanna. Hatta inna khazinan nar, har sai da mai gadin wuta, Maliku kenan ko, har sai yayi min magana ya ce ya qul la yaqul, wallahi zai ce da ni ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, ma tarakta li ghadabi rabbika fi ummatika min niqmati, baka bar wata azaba ba a cikin al'ummanka saboda fushin Ubangiji ka. Ma'ana kayi ta ceto duk wani abin da zai jawo al'ummanka azaba, kayi ta ceto, kana ceto su, kana ceto su, inji mai gadin wuta. Domin sai ya ga mutane wasu an kai su sai a ciro su, wasu an yi hanya da su za a kai su, sai a manzon Allah sai ya ceto sai a dawo da su. To sai mai gadin wutan ma yake faɗan haka. Wannan duka yana gwada matsayi da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato ainihin irin ceton da yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Wannan hadisi al-Imam al-Albani ya rawaita shi a cikin silsilatul ahadith ad-da'if. Wa min tariqi Ziyad an-Numairi an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana awwalu man tanfaliqu al-ardu an jumjumatihi wala fakhr, ni ne mutumin farko da ƙasa za ta tsage na fito, kaina ya fara fitowa, wala fakhra, ba dan alfari nake faɗan wannan. Ma'ana lokacin da aka yi busa kowa ya fito daga cikin kabarinsa ko, to manzon Allah shi kaɗai ne shine mai fara fitowa sallallahu alaihi wasallam. Yace ya faɗi haka ba wai dan alfahari ba, yana faɗan ni'ima da baiwa da Allah ya masa. Wa ana sayyidun nas, ni ne shugaban mutane gaba ɗaya yawmal qiyamati, ranar qiyama, wala fakhr, ba dan alfahari nake faɗan wannan ba. Wa ma'i liwa'ul hamdi yawmal qiyama, tare da ni akwai tuta ta godiya ga Allah ranar alkiyama. Wa ana awwalu, ni ne wa ana awwala, ni ne farkon man tuftahu lahu aljanna, ni ne farkon wanda za a buɗe masa aljanna, wala fakhra, babu alfahari. Fa'ati, sai na zo, fa aqulu bi halaqatil janna, na yi riko da ƙofa aljanna. Wa yuqalu, sai a ce man hada, wane ne wannan? Fa aqulu, sai in ce Muhammadun, annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Fa yuftahu li, sai a buɗe mun. Fa yastaqbilu al-jabbaru ta'ala, Ubangiji mabuwayi madaukakin sarki shine ma zai karɓe ni. Fa akhirru sajidan, sai na faɗi ina mai sujjada saboda godewa Allah da girmama Allah subhanahu wa ta'ala.
Mun gane ko? Wa zakarnahu ma taqaddam, ya ambaci dai irin wancan abin da ya gabata, ma'ana ya kawo abin da babu a wancan dogon hadisi. Duk yana ta kawo abin da babu ne, duk abin da ya kawo din yana cikin wancan hadisan da suka gabata, amma ya karo abin da babu a cikin wancan dogayen hadisi. Mun gane ko? Wa min riwayati Unais, shi kuma ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ashfa anna yawmal qiyamati, wallahi zan yi ceto ranar alkiyama, li aksara mimma fil ard min hajarin wa shajarin, fiye da yawan abin da ke bayan ƙasa na duwatsu da kuma itatuwa. Ma'ana jama'a da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce. Mun gane ko? Saboda haka Alqadi Iyad ya kawo mana hadisai da suke magana akan wannan ceton, domin damun babu ya kulla da ke magana akan yadda Allah subhanahu wataala ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ceto. Saboda haka ya kawo hadisan da asar din da yawa daga cikin su, ba wai dukan su ba, domin ya gwada mana ceton daban-daban ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Na farko akwai ash-shafa'atul uzma ko, shine ceto mafi girma wanda annabawa za su ce dukan su ce a tafi wajen annabi. Wannan kuma shine ceton da mutane sun taru a filin tashin alkiyama, ga rana ta yi kusa da su, kowa yana cikin wahala da azaba, an rasa yadda za a yi, ya za a yi a samu a yi ce a zo a yi hisabi, kowa ya san inda zai je. To a nan gurin duk annabawa sai su ce ba za su iya ba, a je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi sujada, a ce masa ya tashi ya roƙa za a bashi, ya nemi ceto za a bashi ceto, sai a bashi ceto, sai Allah subhanahu wataala ya zo ya yi wa mutane hisabi, al'umma hisabi gaba ɗaya. Wannan a shafa'atul uzma kenan ko? Manzon Allah shi kaɗai yake da wannan, shi kaɗai ne, babu wani annabi da yake. Balma hadisan sun nuna mana ai cewa annabawa guda biyar mafi daraja ko, Annabi Adamu ko, da annabi Nuhu, da Annabi Ibrahim alaihi salam, da Annabi Musa, da annabi Isa, duk an je wajen suka ce ba za su iya ba. A wani hadisin suka faɗi abin da suke ganin cewa zai iya zama musu dalilin da ba za su kai wannan matsayin, har sai an tike ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai yake da wannan ceto din. Abu na biyu kuma shine akwai ceton bayan an gama hisabi waɗanda za a tafi da su aljanna, nan ma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ceto. Wannan ma ya keɓance shi shi kaɗai, shi kaɗai ne yake wannan sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Sai a ce to an gama hisabi, sai ya zo ya nemi ceto ‘yan aljanna a kai su aljanna, sai a raka su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba. Wannan ceto na biyu kenan da yake ɓance shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai al'umma, mun karanta hadisi a bayan za ku tuna hadisin abin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin al'ummarsa akwai wanda za su shiga aljanna su 70,000 ko, ba hisabi ba azaba ko. To su ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto, sai a ceto alƙawarin da kamun ya Allah, nan ma sai a bashi ceto, sai a fito da su a shigar da su aljanna. A wani hadisin aka ce wannan 70,000 din tare da kowane mutum ɗaya akwai mutum 70,000. Mun gane ko? Tare da kowane mutum ɗaya akwai 70,000. To su ma wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceto a ba su dama su shiga, ga uku kenan, shi kaɗai yake da wannan damar. Mun gane? Sannan malamai suka ce akwai ceto kuma daban dai har yanzu, shine baffansa Abu Talib ko, manzo Allah sallallahu alaihi zai ceto a kansa akan cewa ya roki Allah ya rage masa azaba, tunda bai mutu da imani ba inda za a ciro shi daga wuta. Manzon Allah zai nemi ceto sai a rage masa azaba, sai ya zama azabar ta ɗan yi sauƙi, amma dai yana cikin wuta. Wannan ma ceto ne da yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma sai ceton kan siraɗi da aka faɗa yanzu ko, daga nan kuma aka tsallaka siraɗin za a shiga aljanna ko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai yi ceto tukunna a buɗe mai aljanna, shine zai fara zuwa ya kwankwasa a buɗe ya shiga tare da fuqara'ul umma ko, mutane masu ƙarancin abun hannu wanda suka mutu da imani, ya shiga aljanna tare da su. Daga nan kuma akwai ceto a cikin aljanna shine na ɗaukaka daraja. Mutum da an bashi aljanna misali ta ƙasa-ƙasa, sai manzon Allah ya ceto sai a ƙara masa, wancan ma a ƙara masa, wani har a kai shi har al-firdaus. To a cikin aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ceto, shi ma wannan ya keɓance shi shi kaɗai ne. Mun gane ko? Wannan shi kaɗai ne yake da waɗannan cetuttukan da na faɗa. Ina jin ma na manta da wasu. To amma idan mutane aka yi hisabi ya zama cewa yawwa, sai kuma ceton ashabul araf, shi ma manzo Allah sallallahu shi kaɗai ne zai yi. Ashabul araf sun wanda ayyukansu su kyawawa da munana suka daidaita ko, sai aka aje su a wani guri.
Shi ba aljanna ba, shi ba wuta ba, amma ƙarshen ta su shiga aljanna. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai cece su a tafi su aljanna. To duka wanda yake kunce shi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan sabul arab kuma akwai al'umman nan da kuma sauran al'ummatai gaba ɗaya ko. To duka wannan nuni ne akan falala da ɗaukakawa da Allah yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmamawan da ya masa har a filin tashin alƙiyama. Mun gane ko? To daga nan sai ceto akan abin da ya shafi bayan Allah wanda suke munanan ayyukan sirrin jayi kyawawa, sai a yi ceto, Allah ya ba da ceton su. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, sauran annabawa za su yi, bayan Allah na gari ma za su yi. Mun gane ko? Wannan kuma shi kuma yana da sharadi ko, wanda alladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Sai mutum sai da izinin Allah, sannan kuma za a ga maka za ka tafi wane da wane da wane. Saboda haka manzon Allah yana cikin wannan da kuma sauran annabawa da sauran bayan Allah na gari. Mun gane ko? Sannan akwai kuma abubuwa da suke ceto kamar Alkur'ani mai girma yana ceton mahaddata Alkur'ani. Ba lallai sai mahaddata ba, duk wanda ya hidimta Alkur'ani yake makarancin Qur'ani ne, yana yawan karanta shi ko bai haddace ba, ƙoƙarin sanin ma'anansa da karantar da shi, to yana ciki. Shi ma Alkur'ani ba zai bari a kai shi wuta ba. Wannan hadisi ya inganta ko? Manzo Allah sai ku karanta Alkur'ani domin zai zo ranar alkiyama shafi'an li ashabi, yana mai ceto ga mutane. Zai ce ya Allah, bawan Allah na hana shi bacci lokacin da mutane suke bacci, yana tashi ya ta sallah da ni, ya karantar, ya yi rashin kuɗi, ya yi kaza, ya yi kaza, ka bani ceto, sai a bashi. Haka azumi ma yana ceto. Azumi, mutum mai yawan azumi, azumi zai cece shi. Haka ƙananan yara wanda suka rasu kafin su balaga, su ma suna ceto ga iyayensu, domin yana da zafi mutum ya rasa 'ya'yansa ƙanana ko sun fara shiga ransa, kuma sai Allah ya jarbe shi, sai Allah ya karɓe su. To su ma suna ceto. A wata ruwayar aka ce mala'ikun sun kama mutum za su yi hanyar wuta da shi, sai su yaran su zo su riƙe, su ce ya Allah ka ba mu ceton iyayenmu, sai Allah ya ba su ceto, sai a zo a tafi da su aljanna. Haka ma da Alƙur'ani suna ceton me? Suna ceton iyayensu. Haka nan mutumin da ya zama Allah ya jarrabe shi da 'ya'ya mata ɗaya, biyu, uku, ko daga biyu abin da ya sa ya kyautata tarbiyyarsu har ya aurar da su lafiya lau, su ma za su cece shi, za su zama masa katanga daga wuta. Mun gane ko? To saboda haka wannan shine. Saboda haka ceto akwai wani annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, mun faɗi wasu daga ciki, ko kuma wanda sauran annabawa da bayin Allah na gari, sahabbai da tabi'ai da mutanen kirki wanda za su yi, amma shi mutum bai san yana cikin masu yi ba, sai an je lahira zai sani. Sannan bai san wa da wa zai ceta ba ko, sai an ce masa eh an maka izini kuma wane da wane zaka ce ko. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Ceto bai amfani a wajen Allah sai ga wanda Allah ya masa izini ko. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Amma ceto baya amfanin kafirai, duk wanda ya mutu yana kafiri, ya mutu yana mushriki, ba wanda zai iya ceton shi. Wannan dawama zai a wuta, Allah ya kiyaye. Kuma Allah ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ceton masu ceto ba zai amfani kafirai ba, Allah ya kare mu. Saboda haka abin da yasa na tsawaita bayani a nan shine yanda mutane suke wasa da addini, suke sakaci, suke wato ainihin wasa da al'amarin ceto din. Sai wani ya zo masallaci ya ce duk ƴan masallacin nan duk zan cece ku, zan sa ku a aljanna. Ƴan mutane kuma sai su yarda ko, saboda yanda suke nisa da karatun Qur'ani da hadisan Annabi. Mutumin ya zo ya ce zai cece ku ranar lahira, shi ya san yana cikin masu ceton ne? Bai sani ba. In kuma yana ciki, ya san a cikin mutanen da za a ba shi izini ya ceta har da kai da kai, sani. Ganganci ne wannan. Ko ya ce duk an muku gafara, ko ba ku so ko kuna so sai na kai ku aljanna in dai kuna tare da ni, ko kuna yin kaza ɗina, ko kuna yin irin wuridi na, ko wannan ba gaskiya ba ne. Wannan barna ne a cikin addini. Kun ga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa a shafa'atul uzma da take bance shi shi kadai din, sai da ya faɗi ya sujjada aka ce me yake so, ya ce yana son ceto, sannan aka ba shi. Sannan wani ya ce yana da aljihun da zai sa mutane filin tashi alƙiyama da za a tashi tsirara, ko tsirara za ta shari'a. Na Aisha take ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu mace da namiji duk suna tsore ba kaya a jikin sai manzo Allah ya ce ai abin yafi ƙarfin har ka tina wai namiji ne a kusa da kai ko mace ce a kusa da kai, abin yafi ƙarfin haka. Saboda haka duk mutumin da yake da ilimi ya san abin da Allah ya faɗa, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba zai ma tsaya yana sauraron irin wannan maganganu. Maganganu ne wanda suke na mutane wanda ba san Allah ba. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Allah ka saka mu a cikin bayinka wanda za su shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Na'am. Sai malaka faqad ijtama'a min ikhtilafi alfazi hadhihi al-athar. Sabanin waɗannan lafuza na waɗannan hadisan ya tara mana anna shafa'atahu sallallahu alaihi wasallama, Cewa ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa maqamuhu al-mahmud da kuma maqamul Mahmud da Allah ya bashi yana faruwa ne min awwali shafa'a, tun farkon ceton, ila akhiriha, har zuwa ƙarshe, har zuwa lokacin da za a shiga aljanna. Min hini yajtami'u an-nas lil mahshri, lokacin da mutane suka taru a filin tashin alkiyama, wa tadiqu bihim alhanajiru. Wannan kuskuren da ya ce wa tadiqu bihim az-zajiru ko alhanajiru ne ko na duba wata nuska din, saboda haka alhanajiru a lokacin abubuwa sun kuntata gare su. Wa yablughu minhum al-arak, gumi ya kai musu matuƙa, wani har kusan wuyansa, wani daidai ƙorinsa saboda zafin rana. Wa shamsu, rana ma ta kai musu matuƙa. Wal wuqufu, tsayuwa din ma ya kai musu mablaghahu, matuƙarsa. Wa zalika, wannan kuma zai faru ne qabla hisabi, kafin an hisabi an taru. Fa yashfa'u hina idhin, a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ceto li irahatin nasi, domin a hutar da mutane min al mawqif, daga wannan tsayuwa mai wahala. Saboda haka a zo a yi ceto, kowa sai ya san ina ne makomarsa. Allah ka mana mafa. To kun ga ceto na farko ko Alqadi Iyad yana bayanin tarin hadisan da sai yake bayanin abin da suke hukuntawa. Summa yudau sirat, sannan sai a zo a kafa siradi. Wa yuhasabu an-nas, a yau mutane hisabi, kama jaa fil hadis, kamar yadda zo a hadisin da ya wuce a gaba, ana Abi Huraira wa Huzaifa. Wa hadha al hadis, to wannan hadisin atqanu, shine mafi zama wato ainihin mafi zama atqan, mafi wato ainihin tsafta. Fa yashfa'u fi ta'jili, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a cikin gaggauta man la hisaba alaihi, wanda ba shi da hisabi a kansa, min ummati, daga al'ummarsa, ila aljanna, zuwa aljanna. Ma'ana wanda ba su da hisabi nan mutum 70,000 da sauransu, manzon Allah sai ya ce to a gaggauta kai su aljanna tunda su ba su da wani hisabi, a wuce da su a tafi da su. Mun gane ko? Kama taqaddama fil hadis, kamar yadda ya gabata a cikin hadisi. Summa yashfa'u, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceto fi man wajaba alaihi al'azab, cikin wanda azaba ta wajaba a kansu. Wa dakhala an-nara minhum, wuta, wasu daga cikin suka shiga cikin wuta. Hasba ma taqdi al-ahadith as-sahiha, da gwargwadon yadda hadisai ingantattu suke hukuntawa. Ma'ana akwai wanda sun shiga wuta, manzo Allah zai je ɗauko su, zai nemi izini a ɗauko su a dawo da su. Summa fi man qala la ilaha illallah, sannan kuma sai wanda ya faɗi la ilaha illallah ya mutu da ita lafiya kalau, ba abin da ya ɓata ta, ba wani datti. Walaysa hadha liswahu, duk waɗannan ceton da aka yi ta faɗa ba na kowa ba ne, ba wani manzon Allah da yake shi kaɗai yake da wannan ceton da aka lissafa. In za ku tuna mun karanta a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai ringa zuwa wuta yana ceto, yana ɗauko mutane, yana fito da su, har sai ya zama cewa babu wanda ya rage a wuta daga al'ummarsa sai wanda alkur'ani ya dawo da shi, shine wato ainihin kafirai da mushrikai da munafikai. Wayannan kuma qur'ani ya dawo da su ko Allah ya ce inna man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya mutu yana shirka Allah ya haramta mishi aljanna. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi ko Allah baya gafara inda mutum ya mutu yana masa shirka. Kafirai kuma man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Kafirci cikin wuta suke har abada. Su kuma munafikai, innal munafiqina bi fi darkil asfali minan nar. Munafikai suna can ƙasa ƙasa ƙasa, wutar su ma ta fita kafirai wahala. To waɗannan Qur'ani ne ya dawamar da su a cikin wuta, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai cece su ba. Domin dama an ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafin, Allah ya kiyaye. Amma duk wanda yake da ƙwayar zarra na imani to lalle ba zai dawo a wuta ba, sai dai in ya shiga wuta a mishi azaba gurgurdan laifinsa. Ceton masu ceto zai masa amfani, ko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani daga cikin bayan Allah na gari. Allah ka kare mu da fadawa cikin. Wa fil hadisi al-muntashari as-sahih, a cikin hadisin nan wanda yake ya yadu ingantaccen hadisi kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa likulli nabiyyin da'watun yad'u biha, kowane annabi yana da wata addu'a da ya roki Allah da ita, wanda in ya roƙa Allah zai bashi. Ma'ana annabawa kowane annabi an bashi addu'ar da in ya roƙa specific addu'an za a amsa mishi. Kowane annabi yayi. Amma manzo Allah sai ce waqtabatu da'awati, ni kuma addu'ar da aka yi mun offering, aka bani, aka yi mun allocating, sai na ajiye ta, na keɓance ta ta zama shafa'atan li ummati, ta zama ceto ga al'umma ta yawmal qiyamah, ranar alqiyama. Saboda tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi yasa ceton nasa yake da yawa. Eh, in mutum bai shiga wancan ba zai shiga wancan, in mutum bai shiga wancan ba zai shiga wancan. In ka ga ka samu ceton annabi sallallahu alaihi wasallam, to mutum ya mutu ko dai mushriki ko kafiri ko kuma munafiki, Allah ya kiyaye. Saboda haka wanda ya mutu da la ilaha illallah babu mai dawoma.
Amma kada mutum ya fatan ya shiga wuta ko na sakan ɗaya. Allah ya kare mu. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Qala ahlul ilmi, malai masana suka ce ma'ana ma'anan wannan hadisin da'awatun ulima, da addu'a ce wanda aka sanar da shi annaha tustajabu lahum, in suka roƙa za a amsa musu. Wa yublagu fiha marghubuhum, abin da suke kwaɗayi za su samu a ciki. Wa illa fa kam li kulli nabiyyin minhum min da'wa, suka ce ai in ba haka ba ai akwai addu'o'i da yawa da kowane annabi yayi mustajaba, Allah kuma ya amsa masa. To wannan addu'ar da ake nufi ana nufin addu'a ce ta musamman aka musu alkawari su roƙa wa al'ummar su. To kowa ya roƙa a nan duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya jinkirta shi zuwa lahira ta zama ceto sallallahu alaihi wasallam. Wa li nabiyina sallallahu alaihi wasallam minha ma la yu'ad, manzo Allah sallallahu alaihi yana da addu'o'in da Allah ya amsa a duniya wanda ba za a iyaka, suna da yawa, ba za a iyakance su. Lakin haluhum inda du'a'i biha, amma wa'annan addu'o'in da ba su aka ambata a hadisin nan ba, lokacin da suke wannan addu'an bainar raja'i wal khawf, suna raja'i Allah zai amsa ko ba zai amsa. Duminat lahum ijabatu da'watin fi ma sha'uhu, amma an musu aminci, an ba su laminin amsa addu'a cikin abin da suke so. Yad'una biha, sai addu'a da ita ala yaqinin, bisa cewa suna da yaqini min al-ijaba da cewa Allah zai amsa. Faqad qala Muhammad bin Ziyad, Muhammad bin Ziyad ya faɗa, wa Abu Salih da Abu Salih an Abi Huraira, daga Abi Huraira, fi hadha al-hadith, cikin wannan hadisin, li kulli nabiyyin da'awatun, kowane annabi yana da wata addu'a ta musamman da'a biha fi ummatihi, da yawan wannan addu'ar cikin al'ummarsa, fastajiba lahu, aka amsa masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana uridu, ni kuma ina so an uakhira da'wati, jinkirta addu'a ta shafa'atan li ummati yawm al-qiyama, domin ta zama ceto ga al'umma ta ranar alkiyama, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi riwayati Abi Salih, wata riwayar ta Abu Salih, li kulli nabiyyin da'awa, kowane annabi yana da addu'a mustajaba da aka amsa masa. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'awatahu, kowane annabi sai ya gaggauta addu'arsa, ni kuma sai na jinkirta tawa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan na daga cikin tsananin kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na al'ummarsa su samu rahma, da kuma tsananin tausayi da damuwa da halin al'ummarsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da aka busa ƙaho za a fara fitowa, shi zai fara fitowa daga kabari, yana fara fitowa abin da zai fara tambaya al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Kowane guri kuma yana wajen, ko a wajen siraɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wajen, yana ƙoƙari ya ga al'ummarsa za ta tsallake. A wajen shan ruwan alkausara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wajen, ko har ya ga an mala'iku suna koran wasu, ya ce ya kuke koran su, al'umma ta ne. Sai a ce mishi ya Rasulullah, ai bayan ka bar duniya sun canja ai. Sai manzon Allah ya ce fasuqan, ai nesa da su, Allah ya kiyaye. To wannan duk yana gwada tausayi irin nashi sallallahu alaihi wasallam. Wa nahwu, akwai irin wannan ruwayar fi riwayati Abi Zur'a, a cikin ruwayar Abi Zur'a an Abi Huraira wa an Anas da kuma Anas, mislu riwayati Ibn Ziyad, misalin riwayar Ibn Ziyad an Abi Huraira. Fa takunu hadhihi ad-da'wa al-mazkura, wannan addu'ar da aka ambata waɗannan hadisan sai ta zama makhsusatun, abar keɓancewa ta bil umma, ga al'umma, madmunatul ijaba, wanda kuma an ba da garantin cewa za a amsa, za a amsa. Wa illa, in ba haka ba, faqad akhbara sallallahu alaihi wasallama, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari annahu sa'ala li ummatihi ashiya, ya roƙa al'umma wasu al'amura da yawa min umuri din, na addini, wa duniya ma, na duniya. Ko tsaya ba'da, wasu daga ciki an bashi ko wa muni ba'da, wasu kuma ba bashi wasu saboda hikima ta Allah. Wa dakhara lahum hadhihi ad-da'wa, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance musu, ya taskance musu wannan addu'ar li yawmil faqa, ranan da babu komai, ranan talauci, ranan da mutum zaga yana yawo yana neman lada guda ɗaya, ina zai samu aikin lada ɗaya, shine yawmul faqa. Wa khatimatul mihan, da kuma ranan cikamakin wato ainihin jarrabobi, wa azimi su'al, da kuma ranan girman tambaya da roƙo, wa ragba da kwaɗayi. Sai alqadi ya zikita jazahu Allahu ahsana ma jara, ahsana ma jaza, Allah ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi kyawun abin da ya saka wannan biyan wani annabi an ummaci daga al'ummarsa. Yace wa sallallahu alaihi wa sallama tasliman kathira, yana da aminci Allah tabbata a gare shi da aminci wanda yake mai yawa. To wannan shine ƙarshen babi da ya magana akan fifiko ko kuma matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya shafi ash-shafa'a da kuma al-maqamil Mahmud. Ma'ana wanda muka yi shi a cikin karatu uku ko kuma karatu huɗu kafin ya kare. Tunda muna da lokaci, kai tsaye za mu shiga babi na gaba da ke biye da shi ko? Malaci al-fasl al-hadi ashar, fasali na 11, fi tafdilihi sallallahu alaihi wa sallama, Wajen fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil janna, a cikin aljanna, bil wasila, a cikin aljanna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ɗaukaka shi, ya nuna wa duniya cewa manzon Allah yana sama da kowa. A cikin aljanna za a bashi wasila. Menene wasila? Shine wannan abin da muke roƙa mishi bayan kiran sallah ko Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wad darajata ar-rafi'a, da kuma daraja madaukakiya, wal kautsar, da al-kautsar, wal fadila, da kuma da falala ko duk kullum muna roƙa wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan. To a cikin aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an shiga aljanna ma yana da wasila sallallahu alaihi wasallam. حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عيسى التميمي والفقيه أبو الوليد هشام بن أحمد بقراءة عليهما قال حدثنا أبو علي الغساني حدثنا النمري حدثنا بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر التمار حدثنا أبو داود حدثنا محمد بن سلمة حدثنا بن وهب عن ابن لهيئة وحيوة وسعيد بن أبي أيوب عن كعب بن علقمة عن عبد الرحمن بن جبير عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول. عبد الله بن عمرو بن العاص يا جماعة الله صلى الله عليه وسلم yana cewa idza sami'tumul mu'adhdhin, idan kuka ji mai kiran sallah, fa qulu misla ma yaqul, ku faɗi irin abin da yake faɗa. Wannan umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka ji mai kiran sallah ya kiran sallah ya ce Allahu akbar Allahu akbar, to mutum ya bar abin da yake yi ya fara amsa mai kiran sallah ko sai ya faɗi duk abin da mai kiran sallah ya faɗa. In mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, shi ma ya ce Allahu akbar. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, shi ma ya ce me? Ashhadu an la ilaha illallah. In ya ce la hawla hayya ala salah, sai ya ce me? La hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la hawla wala quwwata illa billah. In ya ce la ilaha illallah, shi ma ya ce la ilaha illallah. Idan aka gama kiran sallah, thumma sallu alayya, sannan sai ku mun salati. Bayan an gama kiran sallah sai mutum ya salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Fa innahu, domin yadda al'amarin yake inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya marratan, duk wanda ya mun salati guda ɗaya, sallallahu alaihi ashran, Allah zai masa salati 10. Ka kenan ana so ayo manzo Allah sallallahu salati a wannan guri. Daga nan fa bayan salati, summa sallallahu li alwasila, sannan ku roƙa mun Allah ya bani wasila. Shine bayan mutum ya gama amsa kiran sallah sai ya salatin annabi, sannan kuma Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, shine abin da annabi ke faɗa, was salati al-qa'im ati Muhammadan al-wasila, ka gani, wal fadila ko wa ba'ath Allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'adta. A wata ruwayar innaka la tukhlifu al-mi'ad, wasu malamai sun rauna ta, wasu inganta. To wannan shine wasila din. Fa innaha manzilatun fil janna, domin wannan wasilan wani matsayi ne a cikin aljanna. La tambaki, wanda bata dace ba ga kowa illa li abdin, sai ga wani bawa na musamman min ibadillah, daga cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina fata na zama ni ne wannan bawan. Manzon Allah kuma shine Allah ya masa wannan alƙawari sallallahu wannan kaskantar da kai ne irin nasa. Faman sa'ala Allah lil wasila, duk wanda ya roƙa mun Allah wannan wasila din, hallat alaihi shafa'a, lalle ceto na zai sauka a gare shi ranar alkiyama. In dai mutum yana roƙa wa annabi wannan wasila, to lalle ceton annabi zai saukan masa ranar alkiyama sallallahu alaihi wasallam. Mun ji dai nau'o'i na ceton nashi ko daga ciki akwai wanda za su shiga aljanna ba hisabi ba hukuma. Saboda haka kenan mutum ya roƙa wa Allah wannan, wa ba'athu Allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'atahu, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma salatu qa'ima ati Muhammada lil wasila, ko har zuwa ƙarshe. Saboda haka wannan wasila din shi kaɗai ne yake da ita kuma a cikin aljanna take. Manzo Allah ce fa innaha manzilatun fil janna, yana a cikin aljanna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da matsayi na musamman. Ana mun karanta a nan ko tun haihuwarsa Allah ya nuna matsayinsa na musamman, da ƙuruciyarsa lokacin shayar da shi an nuna matsayinsa na musamman, da lokacin da kafin a yaye shi an nuna matsayinsa, lokacin da aka tsaga zuciyarsa aka wanke aka sanya kaza aka sanya kaza, da lokacin samartakarsa kafin a aiko shi, da bayan aiko shi a rayuwarsa ta Makka da rayuwarsa ta Madina, da lokacin da aka aiko shi a matsayin manzo, da rayuwarsa ta duniya gaba ɗaya Allah ya nuna ya fi kowa, da lokacin komawansa ga Allah. To mun ji kuma a filin tashin alkiyama, mun ji a lokacin hisabi har zuwa lokacin tsallaka siraɗi har shiga aljanna. To cikin aljanna ma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gwada mana cewa yana da wasila a cikin aljanna. Duk sai a gwada mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi falalan dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya halicce. Mun gane ko? Fi hadisin akhar, a cikin wani hadisin da ma ana Abi Huraira, daga Abi Huraira Yace alwasila, ita wasila ɗin nan da kuke roƙa manzon Allah, a'la darajatin fil janna, ita ce daraja mafi ɗaukaka a cikin aljanna. Hadisin Tirmidhi da Ahmad bin Hanbal, Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih al-Jami' Sahih. Saboda ka mafi ɗaukaka ne, mafi daraja ne a cikin aljanna. Wa an Anas qala, hadisi daga Anas dan Malik yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baina ana asiru fil janna, yayin da nake tafiya a cikin aljanna. Wannan lokacin miraji kenan ko, abinda muka wuce a baya Isra'i da Miraji ko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna ya yawo a ciki ko, to ya ce yana tafiya a cikin aljanna. Ka gani in ba annabi wa ya samu wannan daraja? Kana duniya ɗauke ka kai ka aljanna kai yawo a cikin a sake dawo da kai duniya. Manzon Allah shi kadai ya samu wannan sallallahu alaihi wasallam. Yace yayin da yake tafiya a cikin aljanna, iz arada li nahrun, sai ga wata korama ta bijiro mu, hafatahu ibabul lu'lu, geffanta ko gaba da gaban wannan koramar kaman wato ainihin wasu bukkoki ne na lu'lu saboda kwalliyan shi da adon shi. Qultu li Jibril, sai nace da malaika Jibril, shine dan rakiya dama ko, ma hadha, menene wannan? Qala, sai manzo, sai malaika Jibril ya ce hadha al-kautsar, wannan shine al-kautsar alladhi atakahu Allah, wanda Allah ya baka. To Allah ya ce masa inna atayna al-kautsar ko, to shine al-kautsar. Wannan shine alkausar, domin alkausar a cikin aljanna yake, amma akwai kuma tafkinsa a filin tashin alkiyama ko, wanda an fito daga kabari za a fito ana cikin kishirwa ko, ake cewa za a sha kullum kafin a shiga aljanna za a sha wannan ruwan, duk wanda ya sha ruwan bai sake jin kishirwa ba ko. To wannan ruwan da wanda ke filin tashin alkiyama ko kuma kafin a shiga aljanna, to daga cikin aljanna yake zubowa yake fadawa cikin nan. Asalinsa yana cikin aljanna, wannan wani tafki ne daga cikin aljanna yake zuwa yake fadawa cikin nan, amma asalin origin din nasa yana cikin ina, yana cikin aljanna. Saboda haka alkausar zai zama guda biyu ne, na asalin wanda yake cikin aljanna, sai kuma tafkin wanda aljannan daga cikin aljanna yake kwararowa yake taruwa inda bayan Allah za su sha, wanda in suka sha an kashe musu kishi har abada, wanda in mutum ya sha wannan la yazma'u mai abadan, har abada ba zai ji kishi ba. To ka kenan a cikin aljanna kuma asalin alkausaran yana wajen da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ya ce thumma daraba bi yadihi, sai malaika Jibrilu ko shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya bugi hannunsa ila tsinihi au ila tsinati, zuwa cikin ƙasan wato ainihin wannan tafki din. Fastakhraja miskan, sai ya fitar da abu mai kanshi kamar almiski, ko kuma fitar da almiski din kanshi. A baya can an yi bayanin yadda alkausarin take da irin kofunan da ake shan ruwan da kuma yanayin yadda tsarin yake. Ruwan yafi zuma, yafi kaza, duk an faɗa a baya. Saboda haka wannan Alqadi Iyad ya kulla wannan babin ya gwada mana har a cikin aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da baiwa na musamman, yana da matsayi na musamman da Allah subhanahu wataala ya masa. Mun gane ko? Wa an Aisha ta wa Abdullahi bin Amr bin al-As wa mislahu, su ma sun rawaito irin wannan hadisi. Qala ya ce wa majrahu, inda ruwan yake gudana na alkausara da ke cikin aljanna, ala dur, yana gudana ne akan addur, wato ainihin kaman irin abin da ya shafi tagulla na ado ɗin nan ko, wal yaqut da kuma yaqut. Wa ma'uhu, ruwansa kuma ahla min al-asal, yafi zuma daɗi. Yawa ruwan alkausar yafi zuma daɗi. Wa abyad min al-thalj, yafi kankara fari. Zaka ga ai ruwa in kankara ta daskare za ga hasken ta yafi na asalin ruwan. To ruwan alkausar yafi na kankara haske. Hadisin Tirmidhi. Wa fi riwayatin anhu fa idza huwa yajri, sai ga ruwan yana gudana, walam yashaqqa shaqqan alaihi, babu wani tsagi da aka yi. Haudun, ruwa ne yake gudana gashi na natural. Haudun tariduhu alaihi ummati, wani tafki ne wanda al'umma ta za su bijiro su zo kansa, su gangaro su. Wa zakar hadis al-haudi, ya ambaci hadisan al-haud wa nawahu da makamancin sa an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu aidan qala, ya ce al-kautsar, abinda ake nufi da al-kautsar, al-khairu alladhi atahu Allah iyya, shine alkhairin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair dalibin Abdullah bin Abbas tabi'i ne, wanda Hajjaj bin Yusuf ya kashe shi ko, wanda daga shi ne ma Hajjaj bai sake kashe wani ba ko. Yace Sa'id bin Jubair ke cewa wan nahru alladhi fil janna, wannan koramar ta alkausara take cikin aljanna, min alkhair alladhi atahu Allah, tana daga cikin alkhairin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda in aka ce alkausar, in aka ce alkhairi ake nufi, to wannan alkausar ruwan ma yana cikin alkhairi.
Mun gane ko? Bukhari ya fitar da wannan asar. Wa an Huzaifa radiyallahu anhu fi ma zakara sallallahu alaihi wasallam an rabbih, cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ambata daga ubangijinsa, ya ce wa atani al-kautsar, Allah ya bani al-kautsar. Me al-kautsar? Naharan, wata korama ce, min aljanna, daga aljanna, yasilu fi haudi, wanda yake gudana yana kwarara a cikin tafki na wanda al'umma ta za su sha kafin su shiga aljanna. Asalinsa yana cikin aljanna, amma kuma yana kwarara a cikin tafkin da al'umma za su sha kafin su shiga aljanna, domin a kashe musu kishi, ya zama babu kishi, domin ai kishi ruwa wahala ce ko? To ba za ka shiga aljanna kana kishirwa. In kaga ka sha ruwa aljanna, ka sha dan sha'awa ne, dan jin daɗi, dan luxury. Duk abin da za a cikin aljanna na ci ko na sha ba yunwa ba ne, domin yunwa azaba ce, kishirwa ma azaba ce, to babu ita a cikin aljanna. Duk wani abu mai wahala babu shi a cikin aljanna. Za ka ci abin sha'awa ne ko ka sha abin da kake so saboda kawai sha'awa da morewa da jin daɗi, domin a cika aljanna ta zama mai daɗi ce gaba ɗaya. Amma yawancin kaga a rayuwar mu ta duniya mutum sai ya ji yunwa zai ci abinci. Kafin a dafa abincin ko kafin ya fara cin abincin yunwa ta ba shi wahala. To kaga wannan wahala ce, to babu wannan a cikin aljanna. Haka ma kishirwa. Mun gane ko? Saboda haka yasilu fi haudi, yana kwarara a cikin tafkina, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ibn Abbas, hadisi daga Abdullahi dan Abbas ko kuma asar, fi qawlihi ta'ala, cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Duha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai baka ranar tashin alkiyama har sai ka yarda. Ma'ana Allah zai ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake so a cikin al'ummarsa har sai ya yarda, har sai ya ce yanzu ya gamsu ya yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata aiki cewa ai ni ko ba zan yarda ba in dai akwai mutum ɗaya a cikin al'ummata a cikin wuta. Da idan la arda wa wahidun min ummati fi nar, ai ko ba zan taɓa yarda ba in dai akwai mutum ɗaya a cikin al'ummata a cikin wuta, ji manzon Allah. Saboda haka in ka mutum a wuta to wallahi sakacin nasa ya kai sakaci, gangancin nasa ya kai ganganci. Kun ji dai yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake da kwaɗayi akan al'ummarsa. To ƙarƙashin wannan ayar Abdullahi ibn Abbas yake cewa ma'anar ayar qala ce alfu qasrin, shine wasu manya-manyan gidaje ne tafka tafka dubu min lu'lu'in da aka yi su da lu'lu'u, su ne wanda za a ba al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Manzon Allah ya farin ciki ya ce to yanzu ya yarda da sakamakon da aka yi. Turabuhunna, ƙasar su almiski miski ne. Wa fihi ma yuslihunna, a cikin kuma gidajen akwai abin da ake duk abin da ake buƙata na abin da ya shafi kayan furnitures, kayan morewa, wajen shaƙatawa, magudanan ruwa da duk abin da ma zuciya ba ta taɓa riyawa ba na daɗi, shine wa fihi ma yuslihunna kenan. To Abdullahi dan Abbas ce ma'anar ayar kenan, ma'ana kowane wanne daga cikin al'umma annabi da ya shiga aljanna za a bashi. An ce qasr shine katin gida, palace shine qasr. To kowa za a bashi palace guda 1000. Wato mutum sai ya yi kamar hankalinsa ba zai ɗauka ba ko? Allah yana mana magana gwagwadon irin hankalinmu ne. In muka lura ai a rayuwar ɗan adam shi yana son a ce ya mallaki properties da yawa ko? To shi sa Allah yake mana mu'amala irin wannan. A duniya za ga mutum ba wanda zaka ji ya ce gidajen nan su ishe ni. Zai ta siya, zai ta siya, zai ta kama ko? Kwanaki an kama wani daga cikin jami'an wata gwamnati da ta gabata. An ce yana da gidaje sun fi 150 a estate. Yawwa, 700 da wani abu. To ka duba dan Allah. To kaga wannan mentality na ɗan adam kuma bai ishe shi ba. Bai ji kunya ba ya ce wai ga dai ma wajen baban shi. Wallahu alam. To saboda haka a aljanna haka za a ba mutum dubban gidaje domin sai ya yarda ya ji cewa an ba shi luxury life din da ya ishe shi. To shi sa ake faɗan irin wannan abu. Wa fi riwayatin ukhra, wata riwayar daban, wa fihi ma yanbaghi lahu min al-azwaj wal khadam. A cikin waɗannan gidajen dan adam dan aljanna yana da abin da ya dace a gare shi na daga mataye wal khadam da masu yi mishi hidima. Dan aljanna baya shan wahala, ba maganin wahala a cikin aljanna. Aljanna gaba ɗaya daɗi ne, ba wahala fa, babu shi, babu wahala ko? A duniya akwai wahala. In ka kwanta ka ce bacci kake ji, in ka gaji sai ka ji kwanciyar ta ishe ka, kaga wahala ta zo ka. In mutum ya daɗe a zaune ma haka sai ya ji ya gaji yana so kuma ya tashi. In ya tashi ya tsaya sai ya ji ya gaji. Duk rayuwar duniya ne wannan. To babu irin wannan a cikin aljanna. Ko ka ce wai yanzu sai ka yi bacci za ka iya yin wani abu, a'a. Duk abin da kake so za ka in ka ji ka yi bacci to kai ka zaɓi kai baccin dan ka more. Mun gane ko? Allah ka mana muwafaqa, Allah ka sa muna cikin aljanna. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan babi din insha Allah da Alqadi Iyad ya kulla domin ya gwada mana falala da irin fifiko da Allah subhanahu wataala ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwar duniya da kuma ma tashin alkiyama da har cikin aljanna sallallahu alaihi wasallam. Mako mai zuwa insha Allah za mu ji wani fasalin kuma da ke magana akan hadisai da suka zo wajen hana Fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wasu annabawa. Za mu ji ko me malamai suka faɗa akai. Abin da suka faɗa daidai Allah ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya, wanda muka kuskure kuma Allah ka yafe mana, kada ka kawo mu da shi. Allah ka sanar da mu abin da mu sani ba, ka ba mu ikon aiki da abin da ka sanar da mu. Allah ka mana muwafaqa cikin dukkanin al'amuran mu. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu ya Allah. Allah mu da muke zaune a nan da masu sauraron mu, duk wanda suka yi mana wasiki da addu'a, Allah ka san bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ya Allah, da abin da muke jin tsoro ko yake ba mu abin nan, Allah ka magance mana. Ya Allah ka magance mana. Allah ka shirye zuriyar mu baki ɗaya. Allah ka kare mu fitinar rayuwa. Allah ka kare mu fitinar mutuwa. Allah ka kare mu fitinar kabari. Ya Allah ka mana samu cikin bayinka masu shiga aljanna babu azaba babu kuma hisabi. Allah ka mana muwafaqa duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.